Alhaji, lafiyar ranka tsaye haka kana ta kaiwa da kawowa?
Duba ki gani. Duba ki gani.
Me?
Me Sumayya aka sace, an yi garkuwa da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumayya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To yanzu Alhaji haka za mu zauna, ba za a nemi 'yan sanda ba a gaya musu?
Eh to. Sallama ne. Amma bari mu gani. Hello? Inspector? Eh, ni ne. Da Allah yanzu yanzu nake so ka zo gida. Eh, a'a, ka zo dai yanzu yanzu da Allah. Eh, yanzu yanzu. Ba kawai ka zo yanzu yanzu, ina son ganin ka. Eh.
Da kai ne mai ganin?
Eh, ni.
A ina ka ga mota?
Eh, ta gabas da ta fito, sai ta koma ta yamma.
Ta fito ta gabas sai ta koma ta yamma. Za ka iya gane kalar mota?
Eh, ba ta dai ji jiki ba sosai.
Ba ina nufin bata ji jiki ba. Ina nufin wace irin kala ce? Honda ce, Mercedes ce, a'a Accord ce, ko kuma a'a Continue, wace irin kala ce a nau'in motocin da ka sani waɗanda suke da suna?
Ni ba sanin sunan motoci ne ba, amma dai ni abin da zan gane tana da baƙin gilas.
Za ka iya gane kalar fentin mota? Kalar fentinta.
Shuɗiya ce, ni dai baƙin gilas ɗin na furkiya.
Baƙin gilas. Baƙin gilas yana nuna alamun cewa wannan mota tana da tinted a jikinta ne, an rufe ta da baƙin gilas don ba a so a ga waye su waye a ciki. To amma ni abin da nake so in sani shine ka gane kalar fentin motar ko ba gane ba? Ba ka gane ba. Da ya buɗe gilas ɗin kaga fuskarsa?
Ai ɗan kaɗan ya sauke gilas ɗin, hannun shi kawai na gani, ko abin da zan iya lura fuskan shi ya sa wani katin gilas.
Fuskarsa akwai katon gilas. Da ya miƙo maka hannun akwai wani abin da ya baka ne?
Ya takarda ya ban.
Takarda. Takarda kawai baka. Idan yanzu na zo na ɗauko maka mutane kamar mutum 10 na ajiye maka su ko biyar, na nuna su, za ka iya gane wannan mutumin?
Zan gane.
Za ka gane shi? To shikenan. Ba matsala. Alhaji, kar ka damu. Ina mai tabbatar maka da cewa a yanayin binciken da za mu yi ko kuma muke kai a yanzu, ina mai tabbatar maka in Allah da a yau ɗin nan za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da gaskiyar al'amari kuma su waye suka aikata wannan abu. Don haka kwantar da hankalinka, kar ka samu damuwa. Bincike ne iya bincike za mu yi kuma za mu tabbatar da gaskiyar al'amari. Ba dan shi a gidanka ma yake ba da sai na tafi da shi. To amma saboda a gidanka yake za mu bar shi, idan bincike ya zo kansa wanda muke buƙata ya nuna mana wasu, za mu iya kiransa shi ma domin ya identifying ɗin mutanen da muke so mu specifying. So ka kwantar da hankalinka. Dan ba haka ba wannan zai iya taɓa maka zuciyarka. Kar ka damu. Ka ji ko? Allah kyauta. Mu je.
Me kawa? Ni fa kwana biyu nan bana jin daɗi, sai in dinga jin wani iri. Wallahi gani nake yi kamar ana biyo mu ta baya. Ko ke baki lura ba?
Biyo mu kuma? To gaskiya ban taɓa lura ba, Allah ya sani. Biyo mu. Kai ƙawata, ke fa kin cika tunani, abubuwa sun miki yawa. Anya ba tunanin ki ba ne yake sa ki kike ganin kamar ana bin mu?
To gaskiya ni ina cikin wasuwasi, amma dai to Allah dai ya kyauta.
Allah sarki, to Allah ya kiyaye. Dan Allah ki rinƙa yawan ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Komai zai zo miki da sauƙi, kin ji?
Insha Allah.
Insha Allah komai zai wuce.
Dadi, ka san me? Kwana biyu na in ina tafiya sai in dinga ji kamar ana bi na ta baya. Kuma ni tsoro nake ji wallahi.
Wa zai bi ki? In kin waiga kina ganin wani?
Dadi, ka san me? So biyu ina ganin mota mai baƙin glass tana bi na. Eh.
Sosai?
Eh.
Ba abin da zai same ki. Haka kawai. Ke ba rigima kike da wani ba. Ke ba wani kika zalunta ba, to kuma wai zai bi ki?
Ni kuma tsoro nake ji wallahi.
Ah, Sumayya, ina ganin wannan tunanen naki da wannan ɗinki, ina ganin anya ko ba marubuciya za ki zama ba?
Baba.
To Allah ya kyauta. Na rasu ba abin da zai same ki Allah ya kin ji ko? Ki sake jikinki. Yawwa. Sumayya. Sumayya. Allah ya bayyana ki yata. Allah ya bayyana ki yata. Allah ya bayyana ki. Allah ya shiga cikin lamarin. Allah ya bayyana ta. Allah ya bayyana ta. Allah ya shiga cikin lamarin. Hajiya.
Na'am.
Wato abin da nake so da ke shine ki haƙuri ki saki jikinki. Dan Allah ki ci abinci. Kada a je a sa ki ke ma ki samu wata matsala, kin ji ko? Ki bar damuwan nan haka.
To Alhaji, ai dole ne in damu ya guda. Ka san dai da nake dai son Sumayya a raina.
Wannan gaskiya ne. Amma yana daga cikin imani mutum ya yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Duk musulmin duniya haka ya kamata ya yarda da shi. Idan kika dakata wannan, sai ki je ki samu matsala a rayuwarki. Ba idan ke kuma ki zo ki samu rashin lafiya, ya kuke so in yi hajiya? Dan Allah, dan annabi ina roƙon ki ki haƙuri, ki ci abinci.
To Alhaji.
Yawwa, da Allah ki daure ki ci abinci.
To a da lafiya. Allah ya sa a dace. Lafiya da kake da sassafe haka?
Hajiya. Jiya na kira wayanki a kashe. Kuma na zo gidan nan kofan ku a rufe. Jiya ne yarki ta zo ta samu ‘yata Nadiya suka tafi makaranta kuma bata dawo ba.
To ayan gaya miki mu a muna cikin tashin hankali.
Tashin hankali?
Kwarai da gaske. Dan wasu mutane ne suka garkuwa da Sumayya.
To suna tare kenan da Nadiya.
To tunda kin ce su tare suka fita, ai kin ga suna tare kenan.
Tare suka fita hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, to yanzu me mafita?
Muna nan addu'a ake ta yi. Mu mahaifinta ya sa ana nan ana ta bincike. Kisan dole abin sai an haɗa da 'yan sanda.
Inspector Hafiz.
Alhaji Allah.
Ya aika.
Alhamdulillah Alhaji.
Ah, dalla ya aka ji da mu.
To sai godiya, alhamdulillah. Abin da ya sa muka gayyace ka ka zo nan police station ba wani abu ne illa don mu sanar da kai cewa na farko dai kwamishinan 'yan sanda da kansa yana da interest akan wannan kes ɗin naka. Sa'ilin nan ya sa an kirawo DPO na wannan division ɗin ya gaya masa cewa yana da interest akan case nan, a tabbatar da cewa waɗannan yaran da aka kidnapping a ko'ina suke an fito da su, an mai da su gidajen iyayensu. Don haka shi kansa DPO ya ƙara bani ƙwarin gwiwar cewa lallai lallai tunda kwamishina yana da interest akan wannan, to dole sai mun ƙara dage dantse. Dole ne mai duk yanda za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu da ƙwarewarmu da basiranmu da hazaƙarmu akan aikinmu mu tabbatar da an samu waɗannan yara. To alhamdulillahi, kasan duk abin da aka ce kwamishina ya saka interest a kai, mu kuma a matsayinmu na ƙananan ma'aikata dole ne mu iya bakin ƙoƙarinmu don muga gaskiya da gaskiya ta bayyana. Alhaji, ka kwantar da hankalinka, don haka muka kira ka mu ƙara gaya maka cewa yaranka in Allah yadda za su fito a duk inda suke. Amin. Secondly, akwai namba da ake kiranka da ita. Mun yi tracking ɗin wannan number har mun samu location ɗin da ake kiran mun je. To amma unfortunately da muka je a daidai inda suka tsaya suka kira number, mun yi bincike a wajen, mun tarar da cewa inda suka tsaya ƙofar gida ne, don mun ƙara aunawa mun gani ba cikin gida ba ne, kuma ƙofar gidan yana da dab da bakin titi. To ya nuna alamun kamar sun tsaya a wajen ne sun yi wayar, daga nan suka kashe wayoyin suka sambe. Mun yi ƙoƙari mu nemi su ta layin, amma mun kasa samun su. Amma har yanzu muna nan kan ƙadamin tabbatar da cewa duk inda za su shiga a cikin wannan jihar, kai ba ma a wannan jihar ba, in dai a ƙasar nan ne, sai mun kai, ko ba a ƙasar nan ba ne, ko wata ƙasa za su je, sai mun tabbatar da cewa sun zo hannun hukuma. Don haka Alhaji, muna ƙara jaddada maka da cewa hukuma za ta iya bakin ƙoƙarinta kuma za ta tabbatar da cewa ta samo maka yaranka an da su, tunda an ba mu duk moral support da ya kamata.
To alhamdulillah, inspector, ina mai tabbatar muku da cewa a kowane lokaci ni a shirye nake in ba ku haɗin kai a kowane lokaci. Don haka kowane lokaci kuke neman wani bayani, ni a shirye nake da.
Kuma mu ma in Allah yarda muna mai tabbatar maka da cewa hukumar 'yan sanda za ta iya bakin ƙoƙarinta don ta tabbatar da ta zaƙulo waɗannan yara a ko'ina suke a faɗin ƙasar nan kuma a duniya.
To madalla, na gode.
Eh, in Allah ya yarda.
Na gode, na gode.
Masha Allah.
Na saka da
Kuma duk lokacin da muke buƙatar ka, zan iya zuwa gida ko in same ka, ko kuma mu buƙaci ka zo nan wajen don mu tattauna da kai akan wasu abubuwa da suka danganci wannan abu.
Ba matsala, ba matsala.
Allah ya kiyaye hanya. Mun gode. Madalla. Hajiya, kin ce mahaifinta yana yawan tafiye-tafiye. Yana yawan tafiye-tafiye.
Eh, yana yawan tafiye-tafiye.
Haka ne ko?
Haka ne.
Na san kin san abin da ya faru ga Nadiya da kuma Sumayya.
Haka ne, na sani.
Madalla. Abin da nake so in tambaye ki Hajiya, a iya tunaninki gun Nadiya yar wajenki, ba ki tunanin tana da wani saurayi ko kuma a'a wanda ike santa ba ta san shi, ko kuma a'a wani wanda yake so ika ta ƙarfin tsiya ta so shi ta ƙi, ko kuma a'a wata ƙawarta wacce suka ɗan samu matsala tsakaninta da shi, ko kuma wasu group na abokai maza haka wanda take da su suke ɗan mu'amala na yau da kullum, wanda suke ɗan jin haushin wani abu tsakaninta da su. Ki tsaya ki dogon nazari ki tunani, ba mamaki za ta iya kasance da cewa ko akwai wani wanda yake son ta ba ta son shi kuma yana da wata manufa a kanta. Amma me tunaninki akai?
A'a.
Ki dogon nazari. Babu.
Na san tsakanin Sumayya da Nadiya kin san abokai ne sosai, kuma kina yawan ganin su tare, mu'amalar su tare suke yawan yi. Hajiya, ba ki tunanin cewa tsakanin Sumayya da Nadiya ko akwai ɗan wani ɓatanci da ya fara ta taɓa shiga tsakaninsu, ko ɓatawa haka, ko wata rigima a tsakaninsu, ko ɓacin rai wanda ɗaya take jin haushin wata, ko kuma a'a ɗaya tawa wani abu da ya ɓata wa ɗaya rai? Ki tsaya ki dogon nazari, ki tunani. Zan iya baki mintuna.
Babu, saboda Nadiya duk abin da ya faru da gare ta ba ta ɓoye min komai. Kuma sun yi mugun shakuwa.
To ki tsaya ki tunani. A makaranta na san Nadiya tana karatu. Haka ne?
Haka ne.
Kuma kin ga Sumayya ma tana karatu. Ba ki tunanin cewa ko a wannan makarantar da suke karatu za a iya samun wasu waɗanda suke ƙawayensu ne fanɗararru wanda suke jin haushinsu, ko kuma suke so su kawo wata matsala na rigima tsakaninsu da su, wanda ba mamaki sun taɓa yi a baya, amma ta ɗan taɓa gaya miki mun samu matsala da ƙawata wance kaza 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 haka, amma abin da ke ba wani abu ba ne irin ba ku damu ba har ya zo ya wuce? Irin a baya baki taɓa tunanin haka ta faru ba?
Haka ne, wata rana ba zan manta ba. Nadiya ta dawo makaranta. Sai ta zauna shiru, sai na shigo na same ta. Sai na ce, lafiya kika zauna shiru haka?
A'a, a'a, a'a. Ki daina kuka. Ba na so. Ki kwantar da hankalinki. Ai bayani ne suka ki damu. Ci gaba. Yawwa.
Shi ne take sanar mun. Wata ce a makaranta. Shi ne ta ce sai ta ci mutuncin Sumayya. Sai ita kuma ta gani ma Nadiyan ba za ta iya haƙura ba. To shi ne abin ya ɓata mata rai ta zo gida da wannan ɓacin ran.
To alhamdulillah, Hajiya, mun gode da haɗin kai da aka bamu wajen tabbatar da duk irin abubuwan da muka nema a tattare da ke. Ba tarsasa ki muka yi ba, a'a, kin faɗi gaskiyar al'amarin abin da kika sani a cikin zuciyarki. Muna mai tabbatar miki da cewa in Allah da hukumar jami'an tsaro ta 'yan sanda wanda muke bincike akan wannan al'amura da ya faru a kan Sumayya da ita Nadiya, na mai tabbatar miki da cewa za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa an samo su an fito da su a duk inda suke. Kuma in Allah ya yarda, kwamishinan 'yan sanda ya ba da damar ko ta ina a ci gaba da bincike don a tabbatar da su. So muna godiya da haɗin kan da kika bamu da damar da kika zo kika zauna har kika gaggaya mana abubuwan da kika sani. Kuma da fatan a duk lokacin da muka buƙaci makamancin haka zuwa gaba za ki ƙara bamu wannan haɗin kan don mu zo mu samu mu ɗan tattauna da ke mu ƙara samun wasu abubuwa da ba mu sani ba.
In Allah ya yarda.
To na gode madalla.
Mun gode ba.
Huta lafiya.
Allah ya saka da alheri.
Ki gaida gida. Yaya sunanka kace? Nura. Nura. Zan maka tambayoyi. Kuma duk tambayoyin da zan maka ka gaya min gaskiyar abin da ka sani. Kuma duk abin da za ka faɗa shi zan yi amfani da shi in rubuta, wanda ya tabbatar da cewa ba tirsasa ka na yi ba. Abin da ka sani shi ka faɗa kuma da shi za mu yi amfani. Haka ne? Nura, a dalilinka Sumayya da Nadiya suka yi rigima ta dalilinka. Ka san da haka?
Eh, na samu labari. Amma lokacin da abin ya faru, ba na nan, na yi tafiya. To da na dawo, na yi ƙoƙarin in sasanta su, shine abin ya faskara.
Haka kuma mun samu labari kai tsaye a cikin bainar al'umma ka ci mutuncin Sumayya, ka goyi bayan Nabila. Me yasa?
Eh, ranka daɗe, amma ina son ta.
Yanzu saboda tsabar renin hankali da renin wayo, mu gama maganar tun a makaranta sannan ku ƙara zuwa ku tare ma hanya, wannan ai rashin mutunci ne.
To bari ki je in faɗa miki. Dan kin ga ana ƙyale ki, ai ba tsoron ku ake ji ba.
To mu ma tsoron ku muke ji, kaf ɗin ku ba wanda muke tsoro, ba wanda zan ɗaga mu kafa in dai ta gaya mana magana, kar ku gaya mana magana banza.
Kaya isa haka, dala saurara. Kuna hauka ne? Don kun ga na zuba muku ido ina kallon ku, to bara ku ji in gaya muku. Wallahi da ku taɓa wannan, gwara ku je ku rungumi transformer. Na rantsi da girman Allah, idan ba ku iya kanku da wannan yarinyar ba, wallahi sai na muku balle balle a fuska. Kuma wallahi sai na illata rayuwarku.
Au, Allah, saboda tana baka satan amsa? To dukkan mun ishe ku wallahi.
Ai laifinki ne. Ai tun farko na ce ki banni in gaya wa mutanen nan cewa mun fafi ƙarfin su, amma sai ki ta ce ayi haƙuri, ga abin da ya jawo nan. In ba rainin hankali ba har za su ƙara biyo mu kan hanya. Rabu da su.
Ke ki kiyaye, na fi ku hauka fa, wallahi gaba ɗaya na fi ku hauka. Zan muku rashin mutunci fa akan wannan, wallahi zan iya illata ku gaba ɗaya.
To bari ku ji in gaya muku, don kun ga ana ƙyale ku, ai shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne.
Kiyaye.
Da ni za ka yi ba da ita ba.
Zan miki balle balle a fuska.
Kyale shi.
Zan illata miki fuskanki.
Ki dake shi. Ki dake shi in za ki iya.
Ba ku da abun yi wallahi. Ba ku da abun yi.
Ga kunan waɗanda ba su da abun yi.
Ke kike jin irin ki banni.
Zo mu je.
A baki me zaki?
Ki batta dan Allah, ki batta.
Wannan tafi ƙarfin.
Wallahi ka ci bashi.
Wallahi wannan tafi ƙarfin.
Ka rubuta ka ajiye.
Na ci bashi. Ke na fi ki hauka fa.
Kafuwa hauka.
Wallahi duk sai na ɓata muku rayuwar ku.
To amma kamar ita tafi ƙaunar ka.
Ba mamaki,